Sai Bukhari ke so cewa maka kalmomi ne daban, istata'a daban, ista'u daban. Sai ya ce istaf'ala min lahu. Wannan wazanin, wato wazani na istaf'ala, daga asalin kalmar shine lahu, ma'ana na samu damar yin abu. Sai ce falidhalika futiha, dan haka ne aka buɗe, aka sa fata, aka ce asta'a yasdi'u. An fahimta ko? Sai a ce ista'a, asta'a, ba a ce ista'a ba. An fahimta ko? Ya samu dama kuma yana samun dama. Wa qala ba'dhum, amma wasu cikin malaman Arabiya kuma suka ce istata'a yastadi'u, ayin hazafin ta'u ne ko, amma daga istata'a yastadi'u, wanda in ka duba duk ma'anar da tana komawa ga kusan abu guda ɗaya ne. Amma a Larabci akwai wacce kalmar ista'a yasta'u, ina fatan faɗa, kuma istata'a yastati'u, duka a wazanin istaf'ala. Malai cewa masada'u na naqaba, sannan kuma ba su samu damar huda shi ba. Annaqab shine hudawa. Za mu zo mu ji a hadisi ya tabbata kullum suna mene, za zo suna ta rarrake mene wannan su ajuza, suna so su rarrake mene wannan katanga, sai sun ci, sun ci, sun ci, sun ci, sai ce ahab Allah kai mu gobe, ai gobe za ku ga sai mun shigo. Suna zuwa sai su tadda ita mene ta koma da take. Radda suka yi kalami na ladabi ga Allah, sai Allah ya ƙyale masa abun haka. Shi ne ce in Allah ya yarda, ina fatan fahimta, in Allah ya to suna faɗin wani suna zuwa sai da mene abu yana akan haka. Shi yasa mu saba da a maganar murgasa insha Allah. Insha Allah cikin magana akwai ladabi a cikin sa, ina fatan fahimta. Kun ga wannan da ake gani kamar mu wannan sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ɗin, ina fatan fahimta, yana yawan faɗin mene insha Allah, bakin bai saba ba amma yana yawan faɗa ko da na siyasa ne. A zahiri mun ga ladabi ga Allah, ina fatan fahimta. Da aka yi announcing sai da ya faɗi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah guda uku, wanda ba mu taɓa samu wani shugaban ƙasar musulmi ya yi haka ba. Ko kun an taɓa samu? Eh, yan gada musulunci ku ya haƙuri ba. Ka san shi ba wuce ba, shi musulunci ya ɗauka kawai kayan shi ne wani lokaci. Eh, duk wanda yake zai kaman kawai ɗan koyo ne. Kai, Allah ji kan Bahaushe. Wallahi da irin tunanin muka sha wuya. Na taɓa zuwa Adamawa, aka nuna mun waje kaza, aka ce ai malam ci an akwai arna suna nan ba wando ma suke. Na ce tab, yanzu kuna nan suna can kun kasa kai musu musulunci. To da suka da aka zo ana ban labarin abin da ya faru a ma, sai da zuciya ta kaman ta fashi. Wai ai lokacin fa da mutum zai zo yana so ya musulunta fa, sai a kore shi kawai. Da na waje wannan sakaran kabila kaza, wai shi zai zo ya musulunci, zai musulunci. Na'am, ni ban san irin wannan masifa ba wallahi tallahi. Kun ga arnan na arewa suke shafu suke wahal da mu, na rantsa muku da Allah har da zunubin kakanninmu, wallahi da zunubin kakanninmu kawai dai kawai Allah na san mu ne kawai yake wa mu nasara akan su. Mai wa saboda akwai bayan Allah haiza a cikin mu, amma wallahi aka tona abin da aka yi, wallahi kai sai dai kai shiru. Duk masarautun nan da kake ganin da ake da wannan maguza wannan, an yi lokacin da duka sarakunan yankin za su musuluntar da su. Abun alfahari na ce su sun musulunta fa a lokacin. In mutum ya zo ma zai musulunta sai a kore shi, ko kuma a sa mai haraji. Ni dai na yawan musuluntar da maguzawa, na san kesu ɗin ba labari za a ban ba, ina fatan fahimta. Mun yawo lungu-lungu mun ga abin da ke faruwa. Akwai wani Malam Ahmad da muka je, na ce Malam Ahmad amma ba ma guje ne Kirista, na maka da Hausa ne kawai. Muka je wani e kaza kaza, aka yi ta jiran shi dawo, mun ta jira fa a gidan shi malam, sai da ya zo can aka dawo da aka nemo shi, ya yi ta giya, ya je wajen burkutu ya dawo kuma. Aka zo muka zauna ana abin nan. In aka yi magana sai to yara babu komai dai, a ci gaba da ƙoƙari dai, a dai ci gaba da ƙoƙari, in Allah ya kaddara za mu musunci za mu yi. Da muka matsa dai muka ce kai tsaya ku ji fa, a nan a garin nan fa, a nan garin nan idan mutum ya musulunta a cikin muna ji kuna ce masu tubabbu. Ni da kuna ake da ni ake wannan magana.
Mutum ya musulunta, wai in ya zo sai a ce da shi tubabbe. Ya ce hannu za ka ba ɗanka, muna gani yaran mu ɗaya har dangantaka muna da shi, amma za ka ba mutum ɗan uwan kanu sai ya ƙi ansa, wai kai tubabbe ne. Ya ma shiga addinin naku kenan fa. Ina fatan fahimta. In muka yi abinci ba za a ci ba. Ya ce amma in muka yi noma muka tara zakka za mu kawo malaman ku su anshi. Ya ce ana nan sai ga Turawa daga Ingila, daga ina ne sun zo. Ya ce nan da su muke kwana, mu sa mu dama kunu su sha, mu dafa tuwo su ci, a nan muke mu'amala. Allah yana mana haske. Kaji wai haske ne? Ina fatan fahimta. Mun ga haske, rana ɗaya za ku zo ku ce za ku wani abin. Ya ce yara akwai aiki a gaban ku, amma ku ci gaba da ƙoƙari. Ina fatan fahimci wannan abin. Abin nan ga faruwa kenan. Kun fahimta? To yanzu za mu yi da wannan matsalar. Kaga mu dai mu muka ja kanmu. Shi yasa na ce ko dai iyayenmu sun ja mana ko mene. Gashi nan. Nan wajen akwai wanda ke ban labari ce sarakuna a yankin nan fa haka suke ɗiban wa'annan mutanen arnan nan haka ɗin, suna zuwa ana mai da su a matsayin bayi, ana siyar da su. An ga wannan abubuwa ƙasar nan, an ga wannan abubuwan. Ina lokacin da basarakin waje kaza idan ya ce, kai jama'a, na zo muku musulmi wa'azin addina, ku zo ku shiga addina, ga riguna ku sa, ko ba ma riguna, ga bante ku sa, ga kaza ga kaza, duk musuluncin za su yi. Isa hada mu da laifin mu, wallahi tallahi. Isa Allah haɗa mutane da mene, ga su nan sun yan ba su ba komai ba, amma suna neman su zama kaska a cikin al'ummar mutane. Da fahimci wannan abun ko? Allah dai shi kyauta. Da haka addinin musulunci ba na wani ba ne. Kiristoci da Inyamurai da Niger Delta da wasu daga cikin Yarabawa da suke kallon cewa, da 'yan Benue ɗin suke kallon addinin musulunci kamar na Bahaushe ne, su daina wannan tunanin. In ka musulunta, da kai da shi duk ɗaya ne a musulunci. Wanda ya fi tsoron Allah kawai shi ne fi kowa. Shi sa na ji daɗin wannan rabin mutumin da aka sa yi karatu a ƙwallon da aka yi a ina ne, Dubai, Qatar ko Qatar. Na ji daɗin wannan ɗan rabin mutumin da aka sa da ayar da ya ja. Ina jin malamai ne suka zo na suke bahasi akan me ya kamata a karanta wa duniya ma. Wannan ayar ta yi daidai. Ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabirun. Ya ja wannan aya. Kowa a duniya ji yaya musulunci yake, dan wani ɗauka ke musulunci na Larabawa ne. Kun fahimta? Mu kuma ɗauka ake musulunci na ina ne? Na Hausawa ne ake kallo. Da haka Obasanjo cewa Dokubo Asari, me kake da addinin Hausawa? Kun fahimta? Ya ce wannan magana a hirka sake yinta, komai zai faru a kanta. Don da kake gan shi ɗan iska ya san musulunci. Dokubo Asari kuma ka iya taɓa komai ku zo lafiya da shi, amma ka taɓa musulunci. Ko faɗan shi Peter Obi akan musulmai ne fa. Ya ce ya za a magana Biyafara, ana magana Biyafara a ce kuma 'yan uwan shi musulmi ba su da 'yanci. Ya ce ba wata Biyafara za a yi wannan abin, ba zai taɓa yadda da wannan Biyafaran ba. Ina fatan fahimta. Saboda ya fahimci abubuwa, mu mun zauna haka suke kalla, sun ɗauka addinin Hausawa ne. Ko wanda ya zo musulunta shi ma haka suke gaya mai, to ai me kai ka addini, ana ce shi Muhammadu Kari, me kai ka addinin Hausawa, kaza da kaza da kaza. Shikenan sai ka samu kwano za ka yi bara, ƴaƴanka su ma za su yi bara, ana ta mai famfo zai bar musulunci. Radda karatu zo mana, muka zo kan karatu wajen dogaro da kai da kaza kaza, ya ji mun faɗa na neman karatu game da bara babu kyau kaza kaza. A ranar ne fito yake mun wannan bayanin, ya ce wallahi malam, ni jira nake kawai ka ce in samo kwano da ni da Ahmad da Khadija mu zo mu tafi bara. Da kirshi na ce to yanzu Ahmad ya ce Muhammad, yanzu na ce ka samo kwano da kai da Ahmad da za ku, ya ce ƙwarai kuwa. Shi ya yadda zai musuncin a haka ɗin ma. Ina fata fahimta. Shi yake ga min cewa haka ake ga masa a coci, in kana tafiya ka ga musulmi a bayanka, kakkai dai saka a baya, zai iya kashe ka. Duk.
Suna mana wannan batancin a cikin coci, cewa dukkan mabarata ne, 'ya'yan mabarata da kaza da kaza. Na ce mashi, to ai kai abin da baka sani ba. Ya ce mishi ne kika mace an ce mishi addinin Hausawa ne. Allah ya sa a shagona akwai wata kalanda irin ta masallatan Amerika, masallatan kaza da kaza da kaza. Na ce addinin musulunci na kowa ne, zo mu je gani. Ba na kan mai wannan aya, na ba shi fassara da Turanci. In ɗauko kalanda na ce ga ta, je ka gani nan me ka gani, Amerika nan, Mexico nan, masallacin kaza, masallaci. Sai ce, malam, ba ni wannan kalanda din. Eh, akwai muƙabala kenan yau. Ina fatan fahimta. Wallahi malam, akwai takaici cikin abubuwan ne, wallahu musta'an. Da haka ko haƙuri, akwai wanda sun ce wani bai rabe ne, na gode. Ina fatan fahimta. In dai na zan bai rabe saboda na faɗi gaskiya, shikenan. Kuje gobe kuma baka tafe ya zo zan faɗi gaskiya kan shi, kaga sai ku za ku yi ta aiki kenan. Dan ma baka tafe faɗi gaskiya abin kirki, zan ce zan yabe shi, zan faɗi gaskiya shi kuma. Kaga za ku yi ta cancan zamun gida kenan. Ina fatan fahimci wannan abin. Yes, mutum ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lokacin da Buhari ya hau bai ce alhamdulillah ba, lokacin ya hau bai ce ba, Shagari ya hau bai ce ba, wane ba su zuwa magana ganin ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Ko mutum ya fito ya ce kashi kaza musulmi suka zaɓe shi a irin wannan ƙasar, a wannan sai dai a yi ba mashi wallahi. Ko abin da muke cewa shine yana buƙatar addu'a. Mu barku wata magana. Na ɗauko da Allah, wannan sabon shugaban ƙasa yana buƙatar addu'a, domin yadda ake faɗa da su Umar Musa ko Muhammadu Buhari, za su yi faɗa da shi kan a ga bai ci nasara ba fiye da wa'ancan mutanen, ku sani. Ina fatan fahimta. Za a di yadda za a ga cewa an dagwala lissafin gwamnatin shi. Da haka yana buƙatar taimako na addu'o'inmu. Shi kuma yana buƙata duk na sayar basira, ya san da suwa zai aiki, ya zaɓi mutanen da su yi aikin gudanar da wannan gwamnatin. Ina fatan fahimci wannan abun. Na san yana da basira wajen bibiyar kowane ɓangare, suwaye suwaye a wajen. Kuma yana da yara, ba kamar shugaban ƙasa Buhari ba ne da bai da yara. Kun fahimta? Kuma ɗan demokaradiyya ne shi, shi ko Buhari soja ne. To na san zai iya zaƙulo mutane zai aiki da su, amma ko mu taimake shi akan wani lamari din, domin muka yi nasara ya tsaye da koda wutar lantarki ta zauna daidai, ya mai da kamfanin Ajaokuta ta zauna daidai, ya gyara kaza, ya gyara kaza, mu nasara ce tamu. Da aka goban an ce a Muslim Muslim, arna da kan zace kai a Muslim Muslim ɗin nan. Ina ba to su a duniya ce a gaban su. Idan mutum yana cin abinci yana ƙoshi, ga kuɗin makaranta sauƙaƙe, babu yajin aiki, shi ma da zai ce ai Muslim Muslim din. Ba haka ba ne ba? To Allah samu dace. To malam yake cewa wa mastata'u lahu naqaba, ba za su zaman huda shi ba. Qala hadha rahmatun min rabbi, ya ce Allah ya ce ya jama'a, wannan ita ce rahama ce daga Ubangiji na, tausayi daga Ubangiji ya bani wannan dama. Fa idza jaa wa'du rabbi, idan alƙawarin Ubangiji na ya zo, ja'alahu daka'a, zai mai da wannan gini ya zama dakkan, wato ya flat, ya rididdige. Sai malam ce alzaqahu bil ardi, Allah zai dan fara shi da ƙasa. Kun fahimta? Zai mai da shi daidai da ƙasa. Ya ce wa naqatun dakka'a, a Larabci in aka ce dakka ana nufin abin da ya lebur. To an ce naqatun dakka, raƙuma wadda ke dakka, an siffanta raƙuma kenan. To mai ma'anar siffanta da aka yi dakka? Sai ce la salama, la sanama laha, wadda ba ta da tozo. Kun san raƙumi kuma ɗan abu a bayansa ko? To idan aka samu ta raƙuma unfortunate ba ta da wannan abun a baya, sai a ce da ta mene? Dakka, saboda ma'ana flat take, ba ta da wannan tozon. Waddakdaku min al-ardi, don haka aka ce dakdak min al-ardi, aka ce ardun dakdakun. Kun fahimta? To me ma'anarsa? Mithluhu, irin wancan kenan, irin raƙuma mara tozo ko kuma abin da ke shafaffe. Hatta saluba wata ballada, har sai da ya ƙarfi. In an ce sal, abu mai ƙarfi sosai, taballada wanda ya ƙeƙashe shi ma. Malam cewa kana wa'adu rabbi haqqa, Alƙawarin Ubangiji na ya kasance gaskiya ne. Wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'din. A wannan rana za mu bar sashin su suna fagabniya cikin sashi. An fahimta? Yamuju da kaman mauj, kumfar teku, igiyar teku ba tana kaɗawa ba, to haka za mu ba su suna bugun juna. To wasu ka ce wannan wa tarakna ba'dahum yawma idh yamuju fa, suka ce ana nufin ba'dahum damirin yana koma kan suwaye? Yajuju da Majuju. Haka muka bar suna taɓa gamni a tsakaninsu. Wasu kuma sun ce ana nufin ranar alkiyama ne za a bar mutane suna wannan fagabniya, sai dai kiyasin ya fi kamata koma zuwa ga Yajuju da Majuju din. Wannan Suratul Kahfi kenan. Sai malam ce hatta idza futat Yajuju wa Majuju, har sai lokacin da aka buɗe Yajuju da Majuju, wahum min kulli hadabin yansiluna, alhalin za gansu dukkan wani tudu, hadab shine tudu, za gansu yansiluna suna gaggawa, suna bulbulowa. Qala Qatada, Qatada sai yake cewa hadabun akumatun, wato hadab shine tudu na ƙasa haka. Ina fatan fahimta. Wa qala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzan wani mutum ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ra'aitu sadda mithl al-burdi al-muhabbari, ya ce na ga wannan katanga da Zurƙallaini ne gina akan Yajuju da Majuju. Sai ce mithlul burdi al-muhabbar, kaman bargo wanda ke mai layi layi. Kun banci abun ko? Shi ne misali da baku a ce bayan ya gama gina shi da ƙarfe, ya sa mai wannan dalmar, sai ta zama ta fi da shape ɗin layi layi ɗin. Ƙala, aka ce sai annabi ce qad ra'aitahu, babu shakka kaga wannan, me yake da suna, wannan katanga ɗin. Yau na fatan fahimci wannan abun. Wannan asari ko wannan hadisi, Imam Ibn Hajar ya ce Ibn Abi Umar ya kawo shi da isnadi, sai dai bai hukunci kan nagartar shi ko rashin nagartarsa ba. Aini ya kawo cewa Bazzar ya fitar, Dabarani ya fitar da wani suka rawaito wannan hadisin cewa wato wannan mutumi ya ga wannan katanga din. Sannan kamar da al-Imam Ibn Hajar, na'am.
Kuma faɗa question mark qala ra'aytu.
Na'am.
Kuma faɗa question mark.
Ba mu namu ba wannan question mark din. In da question mark kaga ba tabbaci ba kenan. Wannan kuma ana siyaki na ithbati ne. Ka fahimci abin ko? Imamu Ibn Kathir ya kawo cikin littafinsa Albidaya wa Nihaya, akwai wani sarki cikin sarakunan Banin Abbas ya taɓa tura sojoji da dukiya mai yawa, ya ce sai an gano mai wannan katanga ɗin. Ina fatan fahimta. Sojojin sun yawo, sun yawo, sun yawo, can suka dawo da labari cewa sun ga wannan katanga, suka ba shi kusan disam labari da irin wannan abin da wanda zuwa cikin wannan hadisi din. Sai dai Ibn Kasir, kamar da malamai suka faɗa, bai kawo isnadin wannan magana ba, ya dai kawo wannan hikaya din ne. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah samu dace. Ala aiti halin, wannan katanga tana nan, ba mu san a wani waje take a cikin duniya ɗin nan ba. To wannan kisa kamar ka ji malam ya har hada abubuwan ne. Kun fahimta? Ina ganin watakila za mu iya karanta don ku fahimci kisa da zuwa Qur'ani ko? Na farko da Allah wa yas'alunaka an dhil qarnaini, suka cewa suna tambayar manzon Allah game da mene? Dhil qarnaini. Qala mene? Qala sa'atlu alaikum minhu dhikra. Yace da sanin zan karanta muku bayani game da dhil qarnaini. Inna makanna lahu fil ardi wa atana min kulli shay'in sababa. Allah ce mun ba shi dama a bayan ƙasa, mun ba shi ilimi na yin duk abin da ya tasan mazewa. Ina fatan fahimta. Fa atba'a sababa, don haka sai ya ɗauki hanya wajen expansion na mulkinsa ko kuma wani aiki da Allah ya sa shi a samun da aka sa masa, hatta idza balaga magariba shamsi wajadaha tagru fi ainin hami'atin wa wajada indaha qauma ko? Sai da ya kama hanya, sai da ya je inda rana ke faɗuwa, inda rana ke faɗuwa, sai tadda ita tana faɗuwa ne a cikin wani tabo mai zafi. Ina fatan fahimta. A daidai wajen kuma inda mafaɗa rana, sai tadda mene kuma ga wasu jama'a na rayuwa a wajen, ba su da gidaje, sai dai rana ta faɗo su samu wani ramummuka su shige. In rana ta faɗi fito a lokacin ake cin kasuwar rayuwa su kuma.
In wata ya fito. Me Allah ya ce? Qulna ya Zulqarnaini, muka ce ya kai Zulqarnaini, imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha, ko dai kai masa azaba, ma'ana akwai kafare kenan a cikin su, ko kuma kafare ne, wa imma an tattakhidha fihim husna, ko kuma ka ɗauki mataki mafi kyau game da su, shine mene? Da'awa. Kala amma man zalama, sai ce wanda ya zalunci a cikin su, ko amma man zalama, wanda ya zalunci cikin fa sanu'adhibuhu azaban nukura, za mu masa azaba wanda ke mai muni. Wa amma man amana wa amila salihan, wanda ya imani kuma ya aiki nagari a cikin su, falahu jaza'an husna, yana da sakamako mafi kyawu. Wa sanaqulu min amrina yusran, za mu game magana mai daɗi daga wajenmu. Haka aka yi da wannan mutane. Sun mattaba asababa, daga nan kuma sai ɗauki wata hanya ɗin, hatta idza balaga matsali ash-shamsi, sai da ya je inda rana ke fitowa, wajada tadlu ala qaumin, sai ta daga rana tana fitowa ga wasu jama'a, lam naj'al lahum min duniha sitira, ba su da shamaki tsakaninsu da ita wannan rana ɗin. Kazalika wa qad hatna bima ladhi khubra, yadda ka ji wannan bayani haka kuma muka kiyaye ba ilimi game da abin da ke tare da shi na sojoji da iyawa da komai da komai. Su mat ba asaba ba, nan kuma sai ba su ya kama hanya, hatta idza balaga baina saddaini, sai da kai tsakanin wa'annan duwatsu guda biyu, waje da min duni ma qauman, ya tadda wasu jama'a, la yakaduna yafqahuna qawla, ba sa kusa da su fahimci magana, sai an sha da kyar an tattauna, ko kanan ko ƙaramin ji suke ne ko mene tare da su dai, wallahi alamu. Qalu, sai suka ce da Zulqarnaini, ya Zulqarnaini, kai Zulqarnaini, imna Yajuja wa Majuja mufsiduna, Yajuja da Majuja mubantana fil ardi, a bayan ƙasa, fa hal naj'al laka kharjan ala an taj'ala baina wa bainahum sadda, ba ma biya ka ba kai mana iyaka tsakaninmu da su? Qala, sai ce ma makkanni fihi rabbi khair, abin da Allah ban dama akan shi yafi alkhairi, amma abin da za a yi, fa'inu bi quwwa, ku bani mazaje, aj'al bainakum wa bainahum radama, sai in sa kadarko tsakaninku da su. Atuni zubral hadid, ko kawo mun gutsatsaran karafuna. Hatta idza sawa baina sadafaini, sai da ya sanya tsakanin, ya daidaita tsakanin duwatsun nan guda biyu, qalan fuku, sai ce a hura wuta. Hatta idza ja'alahu naran, sai da mai da shi wuta. Qala atuni ifriq alai qatra, ya ce ku kawo in kwarara masa dalma. Fa masahu an yadhharu, da haka idan wannan ya bushe ba za su iya haurowa ba, wa masahu naqaba, kuma ba za su iya huda shi ba ko sira da ke shi ta ƙasa. Qala hadha rahmatun min rabbi, ya ce wannan rahama ce daga Ubangiji na. Fa idza ja'a wa'du rabbi ja'alahu dakkan, idan ƙaro Ubangiji na ya zo lokacin da abin ya kare, Allah zai mai da shi ƙasa. Wa kana wa'du rabbi haqqan, Ubangiji na kuma alƙawarin sa ya kasance gaskiya ne. Wa tarakna ba'dahum yawma idh yamuju fi ba'd, mun bar sashin suna fagabne a cikin sashi. Wani fika fi suri, zami huza a baya a cikin ƙaho. Fa jama'anahum jam'a, sai mu tara su gaba ɗaya tarawa. Wa ararna jahannama yawma idhil kafirina arda, a ranar sai mu bujiro da wutar jahannama ga kafirai haƙiƙanin bujirowa. Alladhina kan a'irun fi qita'in an dhikri, su ne waɗanda idan suka kasance cikin shamaki, rufi game da ambato na alƙur'ani da dokoki da muka faɗa, da dokoki da muka sanya, inji Allah kenan. Wa kan la yastati'una sam'a, idan ba sa iya jin gaskiya, ko da suna kunnan ba sa amsan gaskiya. Zuwa dai ƙarshe malai Allah shi gaba ta'aliki game da wannan kissa din. Jama'an fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Wannan taƙaice shine kissa ta Yajuju da Majuju. Tafsilin ta ba zai ba, wataƙila sai mun je kitabu tafsir, tunda muna kusa da shi insha Allah, sai a zauna mu ji fa'idojin da ke cikin wannan kissa da ilmomi da malamai suka ambata a cikin wannan. Ku dai ɗauki tafsirin Qurtubi, sannan littafin tafsir Karim Rahman na Sa'adi, da littafin Aisar Tafasir na wannan Jabir Aljazair, za ku samu ka'idan fa'idoji game da ita kissa ɗin, wanda nan ba wajen faɗanta ba da insha Allah ta'ala. Ana ma lokaci ya ƙure, za mu kwana a nan, sai Allah kai mu sai mu tashi. Qala haddathana Ibn Bukair qala haddathana Layth an Uqail. Allah sa mu dace. Abin faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.